An haifi wani yaro da an sa abin a rediyo wasu shekarun baya can. Da aka haifi yaron, ungozoma ta je an san yaron, irin an san haihuwa kenan. Bayan uwar ta haifi yaron a cikin ɗaki, ungozoma ta anshi yaron, irin ainihin ungozoma mu ta gargajiya, irin tsofi na da da suke an san haihuwa, ta anshi yaron. Tana ana haihuwa yaron, ungozoma ta ƙoƙarin ta ɗan yanke mai cibiyar ta gyara haka, ta ɗan yanke cibiyar ta gyara shi, sai yaron sai ya miƙe.
A'a.
Ya tap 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 sai ya tafi.
A tsaye?
Wallahi.
Kamar ɗan doki.
Sai ya tafi, irin ungozoma ita uwar bata gani ba, amma ita ungozoma ta gani. Sai yaron ya tashi cap cap cap, sai ya rarrafa ya tafi can jikin kusurwar ɗakin, sai je zauna. Ya zauna yana kallon sa haka, yana kallon uwar shi Ungozoma.
da ungozoma.
To ita uwar bata gani ba, sai uwar ta juya bata gani ta ce, "Ina yaron?" Sai ungozoma ta ce, "Allah ya raya abin da aka samu," tana da kanta ta gudu. To ta tsaya. Allah ya raya.
Ina?
Allah ɗaya ba abin da aka samu, tana ƙoƙarin haɗa kayan. Abin da ya faru, da na zo zan gita su, sai na ji ɗaya tana ce ma ɗayar, "Mun san me suke a Najeriya? Mu ma nan zina ma sana'a ce a Maka. Zina sana'a ce mu ma a Maka."
Subhanallah.
Wallahi da kunne na. Shine sai na tsaya. Sai na ce, "Ga wannan mashin mamaki ɗaukan zai a waya." Sai aka yi zan ɗauke su. Eh, ɗaukan zaka, sai ta fara wani surutan. Sai na ce, "Hajiya, lalaki ma kawai ki faɗi." Ta ce, "Ba ƙawata ba ce, ƴata ce." A tana cewa ita ɗin, sai na ga kama. Uwar ce ta ce ma ƴar, "Mu ma zina sana'a ce a Maka." Uwar ta ce ma ƴar wannan kalma.
Subhanallah.
Sai na kalli abin kuma ta ce ita ce take ba wannan. Na ce to, sai na da yar ta zakalkale, uwar na magana ta yi mun taima uwar. Wannan bai cancance zama mijinki ba. Dan me zaka ci aka yi ce a ki yi haƙuri. Ni da roƙon nake miki alfarma shine ki canza wani mijin ba wannan ba. Ta ce fa ita yanzu ta ga miji. Kaya kaya kai ƙarshe ce mata mamu ta ce, "Eh, kin san ina shan wiwi?" Ta ce, "Na sani, kuma ba kya so?" Eh, to tare da shi muke shan wiwi.
Subhanallah.
Mazaunin mu ɗaya da shi wurin shan wiwi. Ai mun yi pretending, in ji bature ko, irin mun nuna Kamar mu san junan mu ba.
ba san juna ba.
Amma ni da shi mazaunin mu ɗaya wurin bushe bushen mu, saboda haka ki raba da shi, wannan kamar cin fuska ne a wurina, bai kamata ya aure mahaifiyata ba, aure shi ba. Ta ce ta ga mijin aure.
A haka ɗin ma duk da
Kin dage ta ce to wallahi.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
To, assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wani tasha tamu ta Tauraro Arewa TV. A yau ma muna ɗauke da ci gaba da tattaunawa da muka fara da matchmaker, wato Mustapha Idris Yusuf. Mustapha Idris Yusuf, bismillah.
Babu Aminu, ka kiyaye, akwai abubuwan da mutum ke kiyaye don ya zauna lafiya da kanshi. Wasu haka suke fadawa. Ka fahimci wannan? Sannan na gaba, ina ƙara jan hankalin ma'aurata masu yin aure. Kaga namiji na so ya aure, zai auri mace. Macen da zai aura ita kuma tana da 'ya'ya, wataƙila 'ya'yanta ma sun girma. Sai ta ce ita a'a, sai ta auruwa ne, a'a tana son wane, kuma ba mamaki ko ƙasa yake da 'ya'yanta ma a shekaru. Kaga nan reni yana shiga tsakanin 'ya'yan da mijin.
Sosai.
Akwai wanda ya zo har ofis ina yana cewa wallahi sai ya yi maganin mijin maman shi. Ni ɗan iska ne zan je in gashi ba riga ɗakin mamana? Ya gashi ba riga.
Subhanallah.
Yana zaune a shan iska. Ɗakin mahaifiyata, ya manta cewa mijinta ne.
Sarki.
Amma shekarun ne ba su kai ba. To a duba, amma akwai matan da za ga cewa in za su ce ba son yaro.
Eh, sosai.
Sukan duba matakin 'ya'yansu, tana da yaro ɗan shekara 25, ba ta aure ɗan shekara 28 ba. Ka fahimta?
To ka sa akwai abin da aka yayi wancan lokacin, ai ya ci ta ji ta yi yawa.
Ai, wuf. Yawwa, to ga wannan Eh, wai ya yi wuf da ita.
Wannan wuf ɗin da aka ce. Yawa, ko ta mata yi wuf da shi.
Ko ta wuf da shi. Aminu, bari in karanta maka wani abu ɗaya. ‘Ya'ya maza sun fi kishi fiye da ‘ya'ya mata.
Sosai kuwa.
Namiji na kishi ka kusanci uwar shi. Yana kishin wannan abun.
Sosai.
Shi yasa akwai wata mata ta tabbata wannan shawarar. Ta fito zawarci, tana da yaro ɗan ƙarami haka, ta yaye shi. To sai na gabata da niyyar yin aure. Sai na ce mata, "Wance, da Allah zan baki shawara. Kin ga wannan yaron da ke gaban ki? Yadda kika san ki tauna cingam, in kika tauna ki ja shi zi haka yayi tsawo, to haka ki yaron nan da ya girma.
Sosai.
Ki kula da rayuwarki, ki mutunta kanki. Zawarci na iya kai ki inda baki zata ba."
Sosai.
Wallahi Aminu, da ka san wasa, yanda ka ga maganar nan kamar an yi ta yau ba da jima ba, yaron na ya girma. A iya shekarun ka san yanzu yara girma suke da wuri ai.
Eh, sosai.
Sai yaron inda zai tsaya din ya fi ni ma tsawo. Kan shi ya bar da dai kaza kaza. Ita kuma ƙarshen matan na abin da zai baka mamaki ma giya ta kuma tana sha.
Subhanallah.
Zawarci. Idan kaga irin wannan abun, ina yawan gaya mata, ki mutunta kanki, ki mutunta mijinki, zama lafiya da mijinki. Idan yau mijinki na baki ci da sha da sutura da lafiyanki da wani zamanki, ki gode ma Allah, ki zauna ɗakin ki. Idan kika ci amana kika fito, wallahi sai Allah ya tozarta ki.
Sosai kuwa.
Sai kin wulaƙanta fiye da wannan abu da kike da cikin gidanki. Ba kin ki ba, Allah ya miki ni'ima, ya ce la in shakartum la azida, ki gode ma Allah ya ƙara miki, sai kika butulce. Ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid. Sai je kafirce ma ni'ima Allah, to za ki fito waje ki ga su kuwa. Shi yasa idan ka ga mace ta tafi yawon duniya, iyaye suka ce za ki gani je ki, ai suna nan wanda za ta gani yan bariki ne gogaggu, su za su yi maganinta. Ai ba su ba ne, ai yan bariki ne. Ka fahimta ko? To saboda haka irin wa'in na matsalolin, Aminu, idan yau iyaye suka natsu za su yi aure, suna son auren, to ki nemi miji daidai da ke. Kai kuma yaro ɗan ƙarami, ka guji auren matar da tafi ƙarfinka, tana da 'ya'ya. Bari in baka wani labari. Akwai wata shekara wata mata ta same ni, ‘ya'yanta wajen bakwai ko takwas sun ƙaurace mata, har da matan aure da babban ɗanta. Abin da ya faru shine za ta yi aure. Sai ta ce babban ɗanta, saboda mijinta ya rasu, zan kawo mijin da zan aura gidanka. Kaga ita mutunta ɗan.
Eh, ta mutunta so da shi ne a matsayin uba yanzu.
Shine matsayin uba. Shikenan, ai ɗana zama dama uba wurin uwa wajen auren ita da sauransu.
Sosai uba.
Shikenan, ran da ta kawo mijin, ya sha babban riga, ya sha tozali a ido.
Ba irin tozalin wancan dai.
Ya ba irin naka ba, ba irin abokin ka ba.
Ah, no, na wancan mutumin da ya suka aure wannan matan.
Shi ne ce ba irin shi ba yi. Eh, ba nan ne, ba nan na sha mari ba.
Yawwa, ya haka ne.
Ni wannan tozalin zan manta shi ne. Da aka zo ƙarshe malam, suka shiga, shi ɗan nata ya kalli wannan mijin nata, ya kalle shi wanda za ta aura, ya ce ya yi kyau, suka gaisa. Shikenan suka tafi. Sai ce mamanmu gobe zan zo in ganki. Ta ce Allah ya kai mu. Shikenan ya tafi. Washe gari sai ya zo ya ce mamanmu, na ga mijinki na ji daɗi, Allah ya saka alkhairi, ni ma ina so ki aure. Amma wannan bai cancance zama mijinki ba. Dan me zaka ci aka yi ce a ki yi haƙuri. Ni da roƙon nake miki alfarma shine ki canza wani mijin ba wannan ba. Ta ce fa ita yanzu ta ga miji. Kaya kaya kai ƙarshe ce mata mamanmu, ta ce eh, kin san ina shan wiwi? Ta ce na sani, kuma ba kya so? Eh, to tare da shi muke shan wiwi.
Subhanallah.
Mazaunin mu ɗaya da shi wurin shan wiwi. Ai mun yi pretending, in ji bature ko, irin mun nuna kamar mu san junan mu ba.
ba san juna ba.
Amma ni da shi mazaunin mu ɗaya wurin bushe bushen mu, saboda haka ki raba da shi, wannan kamar cin fuska ne a wurina, bai kamata ya aure mahaifiyata ba, aure shi ba. Ta ce ta ga mijin aure.
Haka ɗin ma duk da
Kin dage? Ta ce eh. Ya ce to wallahi a Kaduna aka wani abu ba wani wuri ba ne. Shikenan aka yi ta ɗaura aurenta da shi. Wata ran da sassafe ya faɗo gidan, shi ɗan. Shi kuma mijin ya shiga bayi irin na tsakar gidan nan, ya je zai wanka. Irin bayi na ne mara rufi a sama.
Rufi ɗin nan, eh.
Eh. Shi kenan yana bayi sai ga shi ɗan ya shigo da wutar wukar shi a nan a cikin wando. Yana shigowa gidan, uwar ta tare shi. Ya ce mama ki yi haƙuri, kake ce na miki wani abu, da Allah ki yi haƙuri, ba nuri. Mutumin ka na bayi da ya ɗan ƙyallaro ido haka ta wata ƴar kafa. Ya ga yadda ake artabu. Da yadda cika tanga.
A'a.
Sai tsallake.
Ya saka kayan shi ya tsallake koko?
Ko wani ba san da ya tafi ne. Ba san da shi dai ya buji katanga ya tafi. Da kayan ya riƙe hannu ya jira ya aka yi, Allah kaɗai sani. Daga nan dai har unguwa ta taru, aka dinga dai kaya kaya dai, wasu ga laifin ɗan bai kamata haka da uwar shi ba, aka dai dinga wani abu haka. To ƙarshe shine babba sai ya ja hankalin sauran 'yan uwan shi. Sai suka ƙaurace ma uwar. Har da mata duka da sauransu, mata ma a gidan miji suka ƙaurace mata. To ana ta haka dai, ana haka, ana haka, abin na damu uwarsu, ta gaya mun. Sai shi ta ba lambobin 'ya'yan duka. Sai na kira su a waya muka yi magana, nuna masu muhimmancin uwa, abin da suka yi bai kamata ba, amma da Allah ina buƙatar mu zauna. To duk sun bani haɗin kai, haɗa shi babban ɗan ɗaya ne na ɗan samu matsala da ita daga cikinsu, wata ɗaya, ita ma ba da ita ba, da mijinta. Mun yi maganan kawai ya ga kiran sai ya kira ni. Malam, dan me kai kira mata?
A'a.
Na ce ka yi haƙuri da Allah, ban kira mata ka da wani dalili ba, Lamban ta aka ba ni, na kira ta a waya, muka yi magana, kuma kiran daga mahaifiyarta ne. Kaga ya kamata ya dan bibiya, sai zagi, sai fara zagi na, yana ta maganganu marasa daɗi haka.
Bai da tarbiyya.
Wai har da in na isan zo gidan shi. Na ce zo gidanka, ya ce, na ce maman yarinyar ina ne gidan shi, ta gaya mu, na ce mu je gidan. Amma ke ki zauna, ni na je. Ina zuwa na ce mai gana ƙofar gidanka. Sai ya fito. Yana zuwa zage zage har ya riƙe mu ya riga.
Subhanallah.
Ya zo ya tsaya gabana, kalle ni da ina faɗan firda ni, amma ya zo gabana ya tsaya. Har yana shaƙe ni.
Ga ka tari guda.
Eh, na kalle shi haka. Kaza kaza kaza, waye ya dinga zage zagen shi a cikin layi. Bai san ni kuma saboda ai kaga ni ina da hankali, ba mahaukaci ba ne. Bai san ni ba ni kaɗai na je ba, na je da mota ita 'yan sanda. Suna makale. Ya ji ta bayan mai ladabi. Aka yi matsa shi, aka sashi a mota, muka taho da shi. Nan gidan gayu Tudun Wada.
Shikenan.
Muna zuwa gidan gayu, ya ga mama sarkar shi, ga ƴan uwan matar shi da an cika wurin. Wai kuma can wato shi bai san me ya faru ba, shi da wa ma yake wannan rigima. Na ce kai baka san kake rigima ba, ya ce na ce kama gaban kai tafiyanka. Karambanin ka dama ya ja maka. Sannan roƙi 'yan sandan cewa Allah wannan maganan bana buƙatar ta mamu ta a police station. Abin da ya sa muka zo nan wurin saboda shi wannan da ya kawo mana matsala. Kada ya mana kazafi mana neman matar shi.
Kada abin ya zama wani abu kuma ya zama hukuma bata shigo ciki ba.
To magana ce ta sirri. Saboda haka ina buƙatar magana na a bani ita ne sulhunta su. A gidana muka zauna. Na tambayi uwar matsalar, ta karanta mu, ƴaƴan suka karanta matsalolin su. Ku me kuke so yanzu kuke gaba da oku? Suka ce mun ba sa son zamanta da wannan mijin. Ba ci, ba sha, ba sutura, ba biyan kuɗin haya, ba nema mata lafiya. In ya balle sai shekara ɗaya bai zo gidan ba, yana Katsina. Sai in ya zo Kaduna, sannan kuma tana riƙe da shi haka. Shekara nawa da auren nan, ba sa so. Na ce to farko tukunna ku nemi gafarar mahaifiyarku. Domin kun saba ma Allah na yin gaba da mahaifiyar ta haife ku ta kawo ku duniya. Dukkan ku nan kun kwanta a cikin mahaifarta. Ta yi wahala da ku, kuma Allah ya karamta ta, ya mutunta ta, ku nemi gafararta. Mamaki ya fi mana dan Allah, aka yan koke koke, aka sha rawaye. Aka nemi gafara ta yafe masu. Na ce me ya buƙatar ku? Suka ce ba sa auren. Na ce ni zan raba wannan auren, ku tashi ku tafi. Suka ce sun gode, suka tashi suka tafiya su. Na yi masa rakiya, na tabbatar sun sha kwana, na dawo, na ce cin durin uwaki.
Wace?
Ita uwan mana.
A'a.
Ni uwata ce? Na ce idan ke ba matsayaciyar mata ba ce, ki haifi 'ya'yan nan haka masu albarka ki watsa da su saboda wani shashasha. Ne mata ta ɗau.
To shi tun da ya ƙetare katanga ne, ashe ya sake dawowa sai ya rinka.
Ai da ya ɓace ɗin nan da ya tsira katanga ne da shekara ba gashi. Da ba ya saba gudu ai. Ya saba gudu. Na ce to kin ga wannan al'amarin, kin wulaƙanta kanki. Ne mata raga-raga ni ma. Ni ai uba ne, ne mata faɗan uba. Ka san ana faɗan uba.
Eh.
Wata rana a Makka ne zan shiga harami, akwai wani escalator haka da ake hawa ya kai ku sama. To nan zaka akwai wasu haka suna ƙasa har suna bara da waye da waye kafin shiga wurin. To nan wurin na zan wuce, sai na ga yara. Abin mamaki, yara ne duk ga su nan an yayyanke musu hannuwa. Suna wani rawan hannu fi sabila fi sabila, duk yara ƙanana ba hannu sai dungulmi. To amma Larabawa suna ba su sadaka. Ni sai na kalli abin, to sadakan da ake ba wa innan yaran, laifin me suke aka yanke masa hannu innan yaran? Na zo na raba kamar zan wuce, sai na take wata yarinya, na riƙe ta gam, na buɗe hannun, sai na ga hannun ashe haka suke masu, a sa hannun a nan haka. Ka san yaro wanda bai da nama kamar kai da baka cika da ka cika za haka hannunka ba za ka ba. To yaron da bai koshi ba, ka kama nan ɗin shi zai manne, nan zai manne.
Kamar ni gashi na ya
A wana wane kai? Ai nan zai lafin haka, zai kwanta a nan. Haka suke yi, sai su yi haka.
Sai a sa hannun riga.
Sai a sa rigar sanyi, sai a murɗa nan, sai a murɗa nan, sai a fito da dungun nan. Sai ga suna haka da shi, suna haka fi sabila ana ba sadaka.
Kamar yadda wasu suke na abu su ma su nannaɗe kafa haka da sauransu, sai Eh, sai a fito da kafan wandan.
Na kafa, tunkushe gwiwa, sai a fito nan wurin. To ni a Maka na ga wannan abun.
A Makka.
A Maka na ga wannan.
Subhanallah.
Na zo aka na take wata yarinya, wani balarabe ya yi dariya, ya riƙe ni ya yi dariya. Wai aka ce na ba na ce ai da mamaki ne, ta ya za a ce wa'innan yaran da yanke masa hannuwa me suka yi? Ka fahimta? Me suka aka yanke masa hannuwa wa'innan ƙananan yaran? So na zo na wuce, sai na ga wata mata a gefe, mata guda biyu. Irin kansu ɗaya kuma suna da kama. Irin kaman dai ƙawaye ne ina ganin. Ko yan uwa ne, sai nake ce sai ɗayar, saboda kaga ai ba za a gane ka ba. Bayan na wuce wancan da na zage ma hannu, sai na gaba kuma. Abin da ya faru, da na zo zan gita su, sai na ji ɗayar tana ce ma ɗayar, mun san me suke a Najeriya? Mu ma nan zina ma sana'a ce a Maka. Zina sana'a ce mu ma a Maka.
Subhanallah.
Wallahi da kunne na. Shine sai na tsaya. Sai na ce ga wannan mashin ma ki ɗaukan zai a waya. Sai aka yi kaza ɗauke su. Eh, ɗauka zaka, sai ta fara wani surutan.
Sai na ce, Hajiya, lalaki ma kawai ki faɗi. Ta ce ba ƙawata ba ce, 'yata ce. A tana cewa ita ɗin shi na ga kama uwar ce ta ce ma 'yar mu ma zina sana'a ce a Maka. Uwar ta ce ma 'yar wannan kalma.
Subhanallah.
Sai na kalli abin kuma ta ce ita ce take ba wannan. Na ce to, sai na da yar ta zakalkale, uwar na magana ta yi mun taima uwar. Sai na ce mata, sai na fara gaya mata dai fa'ida, sai na sauka ni kuma. Sai ce tunda wannan mahaifiyarki ce, bai kamata kina na magana a gabanta ba, kaza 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 kaza, dai mata nasiha har ta sauka yarinyar. Bayan sun tafi, na ce ma irin ta bani haƙuri. Na ce to, bari in ga mamanki. Sai na ja maman makoma can wani wuri muka yi nesa yar. Na ce maman, cin durin uwaki. Ai haka ake zagin manya, ai zagin manya kenan, cin durin uwaki. Na ce ke wace irin matsayacin mata ce, ki ce ma eki zina ma sana'a ce a Maka, eki ce? To wannan abin da take ashe ki kika koya mata, kika ce wai ba ta da kunya. Ni na ji kina gaya mata wannan magana fa na wuce. Wallahi har ta ɗan yi hawaye ko guda uku ne ko shida, ƙas ƙas haka da irin hawaye na nadama. Na ci Allah kyauta. Daga baya ta ashi lambo, ka san matan na har na bar Maka. Kai, mutanen Makka akwai alheri. Wallahi matan na har muka bar Maka muka tafi Madina, tsawon kwanakin da muka yi a Maka, sai ta aiko mana farfesu langa guda, kula shinkafa, wani lokacin tuwon shinkafa da drinks, haka za a kawo mana gidanmu. Ta gano inda muke.
Allah sarki.
Muna na a Kude Mawqif.
Kuma Allah da ya nufe ta dai da abin nan shirya shi yasa har ma ta ji nasiha.
Da shirya.
In ba ka wani dai za ka yi da shi Cewa abin nan kabarinka daban, nawa daban.
Ba zai ji ba. Nawa daban. Kuma ita ta ce mun tunda ta fi yan nan a Maka ba ta taɓa samun wanda ya zauna da ita mata irin nasiha da ne mata ba.
Subhanallah. To a wani abin za ka kamar in kai din za a gwasale.
Za a ba za a ɗauka ba.
Yanzu misali, bari mu ga maka wani abu da ya faru a nan masallacin nan. Na nan Juma'a ɗin nan. Ka san duk masallaci akan ja layin sahu. Ka gani wacce in akwai interlock za ka ana amfani da wani kala daban na interlock haka. Eh. Sai kasance su suka zo suka raba sahu ɗaya. Ya kamata sahu biyu ne, sai suka saka tabarma a tsakiya. Ka gani har tabarmi guda biyu. To kaga sun kashe sahu ɗaya kenan. Sannan daga nan muka zo shi muka ce musu da irin politely haka, da Allah ga inda sauyi yake ma malamai sauransu. Mutumin da yake shi babban mutum ne haka, ya zo da irin yan koren shi. Wallahi yan koren sun tashi za su gyara sauyi, ce kada wanda ya abin da ya gyara. Mutane aka musu shafa da yan sahun gaban su da yan sahun bayan su. Aka yi mishi, malam, na masallaci ne ta ga tsarin da ake bi, sai ka rasa sallan ya kasance sallan. Wallahi mutumin nan ko abu ne ke zo, wallahi girman kai, wai shi na tsammanin shi babban mutum ne.
Subhanallah.
Kirkiri ka zo ga ake wallahi hakan nan suka kashe sau ɗaya a daidai wurin, aka gina sau da kyau dai sauran aka wuce. Amma shi girman kai da
Ya iya bashi.
Ki faɗi yake, wallahi wallahi shi ya ki gyarawa.
Subhanallah.
Wallahi wallahi abin ya bani mamaki.
Wannan Me amfani wannan hali?
Girman kai abu da wurin abin ibada, ka je ka rasa sallah, sallan juma'a.
Me amfani shi? Me amfani Sallah. Wallahi malam.
Ka gani, haba.
So mutane kana kallon ɗabi'unsu da hali. To irin wannan matsalolin, Aminu, idan kana kallon shi a ce wai yau ‘ya'ya sun kalli illa suka cike, kika ce a'a, dole ki samu abin da baki so.
Gaskiya.
Ƙarshe haka na zama da wa'innan yaran. Bayan daga baya na nemo shi mijin ma ba a san inda yake ba, na ce a nemo wakilin shi. Muka nemo wakilin auren shi, na ce zai ƙara shi a kotu. Wakilin ya ɗauke ta suka je har inda take a yake a Katsina, wai wancan wata kasuwar ƙauye aka gaishe ma a nan ya ba takarda saki.
A to buƙata ya biya.
Ta dawo. To bayan ta dawo ma da wajen an fi shekara wajen ma 5 ko shekara 6, wai ya zo garin sai ta ƙara kawo min ƙara. Wannan duka ba wuce shekara 2 ba, sai ta ƙara kawo min ƙara. Wai in ya ganta ta fita, wai ina ki je, akwai aure na akan ki.
A to takardar da ya bare na tsammanin ba ta saku ba kenan, ko kuwa ya janye yake nufi?
Ba maki ya janye sakin. Ka za ka wai na saki kwanaki wai ya fasa. Wai ya fasa
Ya yi sakin sannan ya zo ya janye ya fasa.
Eh, duka wani ganin ba wata ɗaya ma yanzu muka yi wannan zaman shi ma. Wai ya sake ta ɗaya, ya sake ta biya saki uku. Yanzu ga na uku kuma ba yaro ba. Na ce ta kai babin tsakanin Allah kai wannan sakin. Sai ce eh yayi amma ya fasa. Kuma shi ya rubuta ka dai je ba wata ce in wace ba ta na sake ta, dama sake ɗaya rage. Gashi na sake ta.
Har ma a rubuce ba. Amma su gaba an janye.
Wai ya fasa, eh.
Kai, mutane suna wasa da addini.
Na ce to amma ka rubuta eh, ka tabbata eh, kuma ka bada a bata, ce na bada a bata amma na haƙura yanzu na janye sakin.
Ana wasa da addini wallahi. Kai, astaghfirullah.
Ka fahimta? To ƙarshe ya dinga mata na ta ƙara gaya min. Na ce to in ya ganki ranar da zai ganki maki na kira ni. Ai ko kwatsam wata sai gashi akwai cancangi. Sai ya kira ta, ya tsaye da ita, ina ta je kaza, ka ta ce kaga ba na sa abin da kake min. Ke ta kira ni.
Ina zuwa na same shi, na ce wai malam, irin wannan sai fara mun hayaniya kaza kaza waye waye, har da cewa mata ce na sai mun duka. Ni na mamaki, wai ya mutane sai dan ban da jiki ko ya ce zai bige ni. Wallahi kaga rashin jiki ne yana cutar mu fa. An ga dan print. Na kalle shi na ce to yanzu na so ne ka zo mu je mu zauna, wannan ƴar uwa ta ce, mai magana ta fahimta da kai, tunda matarka ce. Waye kai za shi tsakanin ma'aurata ka za ka iya ciki? Ka san ni kuma Allah ya taimake ni, mace son zo ni kaɗai ba. Yana cikin wannan magana ya ji an watsa shi a mota.
A'a.
A ai ba zan je ni kaɗai ba. Ana zuwa aka zo da shi. Yaya wannan matar mai alaƙa ita? Ya ce babu. A'a da ya ce da mata ta ce amma na suke ta shekara nawa? Shekara 6 zuwa 7 ma. Menene yanzu alaƙa? Ya ce babu. Saboda kai mara kunya ne. A yi haƙuri yallaɓai, dinga tsoron hukuma su yi haƙuri. Aka yi masa iyaka shi da ita.
Ya rubuta wanda take ta ko menene eh.
Ita ma saboda ganin a haha ta ga banza. To waccan takardar ma da ya manta saki ta ɓace, ya sake ban wata. Ya sake rubuta aka sabunta wata.
A sabunta, a sake updating.
Aka bi da wancan kwanan watan. Ta ce ba zan manta kwanan watan ba, kaza ne aka rubuta. To kaga mun kashe wannan auren, yanzu sana alhamdulillah da yaran sanin lafiya lau, ana zumunci lafiya lau, alhamdulillah.
In tana so ta samu ɗan dattijo ta
Sai ta aura. To abin da muke magana a nan wurin, duk wanda za ta yi aure ta duba waye abokin aurenta.
Sosai.
Wa za ki aura? Yanzu kaman akwai wata tana suna za mu yi aure. Wai sai wata ce wai za ta aure yaro. Wai za ta aure ni yaro ne.
A'a.
Wai ta taɗa wai ai ni yaro ne. Shekaru na ba su kai aure nan ba. To a yarinta ta Aminu, ita matar da nake nema da aure shekara ta 40 da motsi. Misali. Ko da uku misali.
Ke kuma ga 70 ko 80 ne.
Ta ga yaro ba furfura. Ba irin kuma kun tsufa ba. Ka gane? To saboda haka ni ba yaro ba ne. Misali ba yaro ba ne. Misali. Tunda dai misali ni ma yanzu na haifi yara. Ai ga na wuce yaro.
Sosai kuwa.
Kuma ina riƙe jika ko jikoki, ai na wuce yaro.
Ai shi ne ma dai magana, ba haihuwan yaran ba ne. Ɗan shekara 10 za a ce ya haifi yara.
Ka fahimci wannan magana ko?
Amma jikokin ne ka ba za ka ɗauki ɗan shekara 20 ka ce jika ba kuma eh.
Ka fahimci wannan maganan? Sannan kuma a lissafin da take so ta ba da, ni ban san shekaruna ba. Amma na san ina makarantar firamare 1979, ina firamare. Ka fahimta wannan magana ko?
Firamare nawa? Ai firamare
Ni ban sani ba dai, amma dai ina a firamare.
Firamare 1 ko firamare Okay.
Ni dai firamare da sunanta. A lokacin ina Paparoma da ya mutu, Paparoma. Ko Pop.
Eh, Pope John Paul.
Ai ya taba zuwa Najeriya. A lokacin duk sai da shafa kanmu. Sai da shisha aka samu a layi. Ya shafa mana kai. Ya mana addu'a a nan wata makaranta ana kiranta ABS 1.
Allah sarki.
So a lokacin da aka sai mi layi a lokacin makaranta, alhamdulillah, Malam Aminu, muna firamare a lokacin nan mota ke zuwa, ni na manta ranakun, za zo ta yi parking ta juya baya, irin kaman kamfanin madara ɗin nan na leda, manyan manyan madara da Bournvita, a babba mu dukanmu yara.
Mu dai lokacin mu ya aka bakin siki.
Na?
A lokacin mu aka yi bakin siki.
Oh to.
Ba babu ba a lokacin.
Amma ku bakin siki ba.
Mu amara bakin siki saboda mu yan 80s ne.
Ka gane? To mutumin da a fara wannan shekarun yana firamare, ai ba kira shi yaro ba. Idan kika ɗauki ko 1979 zuwa yanzu, ai shekaran sa da yawa.
Sosai.
In kai gwari gwari 79, sai ka ce 89 shekara 10, 99 shekara 20, ko shekara ta 2009 shekara 30, haka ne? Ko na ɓata lissafin? To bari shi yadda zan ɓata, bari shi yadda zai fahimta. Kaga 1979, 89, 99, 29, 219, shekara 40 Ko 219, 20, 21, 22, 23, 24, shekara 46.
45 kenan dai. 46, eh.
A lokacin yaron yana firamare. Sannan kuma a lokacin nan ba a sa ka firamare sai hannunka ya taɓa kunnen ka haka. Kuma a lokacin hannun yaron nan ya taɓo nan wurin. Ina gaya mata ne kar ta kashe mun aure. Garan kare kaina da wuri. Garan kare kaina da wuri.
Ka san mu da yake mu muna yara, abu mu muna da ringima ringiman kawuna. To mun ta zuwa an ce hakan ya kasa Ya ki taɓa, so to kai ne gashi nan tari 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 guda, alhamdulillah, tabarakallah.
Hannun ya ƙi taɓowa. To ai akwai abubuwa a cikin da Allah ajiye. Allah baya ba banza. Ka fahimta? To sai ya zamana cewa a wannan lokacin zuwa yau shekara 46. Kuma wannan yaron ba a sa yaro a makaranta ba sai ya kai shekaru akalla 7 ne dama kan shi hannun shi taɓa kunnen shi. To idan ka auna firamare ce, ba san ko firamare na ka ce na tsufa da yawa. To amma dai ina so ita kalata ta sani cewa ba yaro za ta aura ba. Ba yaro ba ne wallahi.
Magidanciya ta aura, magidanci ne, furfura ce da babu.
Bari in kiyasta miki shekarun shi.
To, za a kiyasta.
Daga 1979, muƙaddara kan cewa lokacin da wayen shi, muƙaddara yana primary 3 ne a lokacin. To kaga sai ka tana yana 3 ne daga lokacin zuwa yanzu mun lissafa shekara 46. To primary 3 ne, sai ka ɗauke shi kan cewa tunda yana shekara 7 aka sa shi a primary 1. Bakwai, kin ga lokacin yana shekara 10 kenan. Shekara 10 ga shekara 46, sai a haɗa jimilla, shine daidai shekarun shi.
Shekarun yanzu 36. Masha Allah, mun gode.
46 ga 10.
Ka fashe 36 biyu. Ka fashe 36. Ka fahimta? Su saboda haka wani lokacin mutane suna faɗan magana da ba su tabbaci a kanta. Ba ka gane mutum a siffa ko a yanayin shi. Ka kalli mutum ka ce yanzu misali za ka kama irin masu jiki wani lokacin haka, sai ka ba mu shekarun ma da ba mu kai ba.
To kamar ni ga tsufa ya nuna a fuska na, ma ƙaramin yaro. Gashi yanzu babana ne amma kuma.
Ya baba, ai masu kallo sun san baba. Ka gane ko? To saboda haka a kullum idan za ka yi aure, Aminu, ka auna, ki duba wane ne abokin aurenki wanda zai mutunta ki, wanda 'ya'yanki za su kalle shi matsayin uba.
Sosai.
Yaron ki shekara 30, kin auro ɗan shekara 35. Age mate ɗin shi ne fa.
Age mate ne sosai.
35, 30 age mate ne. Kin auro shi, ya zai kalle shi sai baba?
Ina.
Ba zai ce mishi baba ba. Saboda haka da Allah mu dan kallo wani abu, ba mun ci haramun ba ne.
Ba haramun ba ne.
Ba haramun ba ne. A musulunci, Islamically, halak ne.
amma akan ce Akan bar halal dan kunya.
Amma akwai abu, saboda abin da ya sanar magana, Aminu, akwai matsaloli ne yanzu a ƙasa da yawa kan irin wa'annan abubuwan. Ka fahimta? Da yawa ga sun azbi wannan korafin kaza, a wannan kaza, wannan kaza da sauransu. Haka da Allah mu gyara. Na biyun su, ina da wata yarinya, Allah ya mata albarka, ta ce mun da Allah aurar da mahaifiyarta.
Allah sarki.
A yarinya ba ta, tana nan wata ƙasa ne ma. So saboda haka mahaifiyar ta nan, insha Allah wanda zan ba, idan ka so ka aure ta ka zo. Idan ka da inda zaka zauna da mamanmu, ka tafi da ita. Idan kuma zaka zauna gidan mama, to alhamdulillah akwai wurin kwanci, akwai wurin kwana.
To maman za ta kai kamar shekara nawa? Ka san wani zai so Okay, ba ta wuce 40, 45.
A mama ba ta tsoho wallahi, mama da kwarinta wallahi. Ai mama ba ta wuce wannan shekarun ba.
Okay, to
Eh, ba tsohuwa ba ce can dama. Eh, saboda haka in zaka riƙe mu amana maman mu, ka zo a baka. Sannan akwai wata ma haka. Sannan akwai 'ya'ya da yawa da na faɗa a hannuna waɗanda aka bani amanar su in ba da. Ka gane? Saboda haka idan suna buƙata, wanda ke buƙata sai zo. Amma abin da bana so shine son zuciya. Aminu, son zuciya zaga mutum na son ya aure, sai ya fara karanta maka irin matar da yake so. Ko ka bashi mace ce baka wannan ba mun ba. Ko ka bashi wannan ya ce ma wannan kaza. Ko a shi kaza. Ni kuma abin da nake hange kullum ina gaya mutane shine, ni ina hangan maka zaman lafiya, kwanciya hankali, tarbiyyar gidanka. Ka aje kyau a gefe. Ah, Mustapha, ai ana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Haka ne kai na mu wannan nasiha, nace na ji. Ai ni ma ba na ce a ba. Ku aure abin da ya muku daɗi daga mata, mun ji mun yarda wannan mana. Ta amma yanzu kana kalla yanzu nan kwanaki fa kana jin wata mata ce fa ta biya naira 80,000 a kashe mata mijinta.
Subhanallah.
Kowa ya ga wannan abin a shalkwata 'yan sandan jihar Kaduna. A kashe mata mijinta saboda ya bata jali. Jalin ya ruguje. Ta ɗauko haya 'yan ƙwaya ta ba su 50,000 deposit. Ko 30 ta fara ba su ne ko 50 namanta, za ta cika masu in aka yi addu'a uku inda samu kuɗin sadaka. A nan garin aka yi wannan abin. Ya faffara haka. To yanzu irin wa'innan matan kake so a baka ka aura? Matan da ba ta ƙaunarka domin Allah, ba ta tunanin cewa yau ta kalli gobanku da zuri'arku?
To yanzu ka zo a maganar zaɓi ne, kai kace za ka zaɓa. Su ma fa matan na fa mutane ne fa, ba wai haja ba ce. Su ma suna da zaɓin In za su zaɓi, kai ma kai zaɓi, ba za zaɓi kowa ba kenan.
Suna da zaɓin kansu. Babu.
Kai kanka wata in ta ganka ba ra'ayinta ba ne. Ka gani?
Wani ya zo wurina, na gaya maka kwanaki wata yarinya ta zo wurina, na baka labarin wata 'yar wada haka. Wallahi Aminu, kujera ta hau, kujera ta haka ta zauna da tebur haka, sai ta tattaka shi ta yi haka ta haka, ƙafafuwan ya haka, ya haka ce ga ta wadar ya haka. Kuma masha Allah ga ta kanta da gani ka san kan manyan mutane ne. Ka gane? A nan garin Kaduna an haifi yaro da kai biyu. Muna gan shi da a Turai. Ni na je na ga yaron gashi a kwance kai biyu. Wannan kai in yi kuka, wannan kan ya kuka. Wannan ba sa kuka lokaci ɗaya. Wannan baki ya kuka, wannan baki ya kuka. Ƙarshe kuma Allah ɗauki kayan shi.
Da sarki.
Baban da ya haka ya shiru yana kallon ikon Allah. Aka zo yaron ya rasu, ƙarshe aka ɗauki shi dai aka je aka binne shi.
To ka sa akwai abin da ke iya fitowa mutane su riƙa mamaki, ya aka yi labari kaza ya fito, ya aka yi. Wani lokacin ai labari baya ɓoyuwa. A nan ƙauyukan jihar Kaduna wata shekara an haifi wani yaro da an sa abin a rediyo wasu shekarun baya can. Da aka haifi yaron, ungozoma ta je an san yaron, irin an san haihuwa kenan. Bayan uwar ta haifi yaron a cikin ɗaki, ungozoma ta anshi yaron, irin ainihin ungozoma mu ta gargajiya, irin tsofi na da da suke an san haihuwa, ta anshi yaron. Tana ana haihuwa yaron, ungozoma ta ƙoƙarin ta ɗan yanke mai cibiyar ta gyara haka, ta ɗan yanke cibiyar ta gyara shi, sai yaron sai ya miƙe.
A'a.
Ya tap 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 sai ya tafi.
A tsaye?
Wallahi.
Kamar ɗan doki.
Sai ya tafi, irin ungozoma ita uwar bata gani ba, amma wata ungozoma ta gani. Sai yaron ya tashi cap cap cap, sai ya rarrafa ya tafi can jikin kusurwar ɗakin, sai je zauna. Ya zauna yana kallon sa haka, yana kallon uwar shi Ungozoma.
da ungozoma.
To ita uwar bata gani ba, sai uwar ta juya bata gani ta ce, "Ina yaron?" Sai ungozoma ta ce, "Allah ya raya abin da aka samu," tana da kanta ta gudu. To ta tsaya. Allah ya raya.
ina
Allah ɗaya ba abin da aka samu, tana ƙoƙarin haɗa kayanta. Sai ita mai jego take cewa, "Ina ɗin?" Ta ce, "Ga ya can." Kawai ta gashi ya kalmashe kafa a bango ko yana kallon sa haka.
Ikon Allah.
Ai daga nan ka san ba cin bil adama ba ne.
Ina.
Yana ta kallon su. Sai ungozoma ta ce, "Allah ya raya," ta haɗa kayanta ta waje. To uwa Uwa ka san ba wannan abun.
A rabu lafiya.
Haka dai ta ɗauko shi. Uwar ta dawo da shi nan ta riƙe shi. Baban ya ce in ka ga jaririn, ya ce wallahi kunnuwan shi yadda ka san tafin hannu. Faka faka. Sannan abin da na manta, yaron ya zo da ko kunne ai ko baki uku ko ido uku, shi na manta a labarin. Ko ido uku ya zo da shi haka nan da nan, ko da baki uku ne, shi ne na manta.
Yana da don su yasara.
Eh, halitta. Ya ce hancin yaron nan jariri, ya ce wallahi kaga baban irin mutanen ne, alhamdulillah mutanen mu, in ga hancin shi irin faffaɗan hancin nan. Ya ce kaga dai hanci na ko akalla na fi shekara 40, ya ce wallahi hancin yaron na ya fi na girma. To shi ma an haifi yaron, an gama wannan abubuwan, sai ƙarshe sai yaron ya rasu. To shine sai da yan jarida suka je ɗaukar labari, shine baban ke mamaki yaya aka yi har yan jarida su samu labarin.
Labarin ya fita.
To amma abin da a cikin gida, to abin da ya manta, kaga na farko akwai ungozoma.
ake a cikin
Na biyu an kira mai ɗaukan hoto ya ɗauki hoton jaririn. Har an je an kai wurin wanke hoto, an wanke hoto a lokacin, tunda ba waya da za ta ɗauka a lokacin nan. An je an wanke, haka labari ai zai fita.
Kuma kasance duk sirrin da ya wuce mutum biyu.
Ba sirri ba ne.
Ba sirri ba ne.
Ka fahimta? To ire-iren wa'annan abubuwan shine muke dan jan hankali ga mutane. Muke jan hankali ga iyaye. Ku sa ido akan ƴaƴanku. Ku kula da tarbiyyar da Allah ya baku. Kula da amanar da Allah ya baku. Na biyu, ku kula da matan da kuke aure. Ku kiyaye haƙoƙin matanku. Ku kiyaye zamantakewanku da mata. Ku kiyaye mu'amalarku da matanku. Na sha faɗa wannan magana, abubuwa uku suna faruwa. Duk lokacin da ka auri mace ba ka kare mata haƙoƙinta ba, to ka ba ta dama in dai mutu ne kirki ce, ka sa akwai matan da ka ji misali ɗazun da ci da sha da sutura ka tsare mata, amma za ta je waje tana tozarta ka, ta ce babu.
Akwai su.
Kuma fa akwai abinci a gidanta, komai akwai.
Sosai kuwa.
Amma dan ta tozarta mijinta.
Na taɓa ganin wata ma haka wallahi.
Ana ba ta ci da sha ta ce maka babu.
Mijinta zai aure to na ayi su ma nan ayi suke sauransu. Wallahi na gaya wa mijin sai ce sai kama hannuna, muna zuwa so din, wallahi ga buhunan shinkafa ne, masara, me me da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani abin sai abin ya bada mamaki, sai ce wallahi bai ɗauki abin wani saboda mata ne dai in dai kace zaka ƙara aure ba abin da ba za ka.
To wallahi akwai irin wayannan matan. Ta aibanta ka, ta ci mutuncin ka, ta ce ba abinci gidanta, ba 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 da sauransu. To amma shi ne baka misali, Allah ba zai barta ba sai ta ga wannan ba din a gabanta. Ko da ranka ko ba ranka. Wata shekara wani abu da ya faru, Alhaji Aminu, ina gida a zaune. Sai irin wannan dai saɓani da ake samu na gida. Mai ɗaki na tana ta hantsale hantsale, tana wasu maganganu kaza kaza, ina ta hayaneta. Ina kallon ta, wallahi malam. Wallahi ina tsaye muna magana, sai ga wata mata kamar an je huta gidan. Ko ta zo bara ne ko me ta zo ni ban sani ba. Ta ce, "Ke ki ji tsoron Allah." Ta ce, "Ni ma haka ne. Yau mijiya da ta ɗauko hoto, in ga ta a wulakance, wallahi ta ɗauko ni hoto suna mana ba ga hoton nan ba da shi take yawo, ga ta lokacin cikin ni'ima da ƴaƴanta da komai, da rasuwan shi wata 7 ta kuma bara."
Subhanallah. Tana cikin rufe asirin ta da.
Allah baya tozarta aiki mai kyau ta mashi. Amma idan kika zama irin wa'innan matan, To kin tashi aiki. Saboda a ji tsoron Allah, ku riƙe mazajenku da amana, ku zauna lafiya da mazajenku, ki mutunta inda Allah aje ki. Idan baki mutunta inda Allah aje ki ba, za ki fito waje ki ga ƙasƙancin da baki zata ba. Ku kula da amana ƴaƴanku, ku riƙe ƴaƴanku amana. Ku san cewa Allah zai tambaye ku amana ƴaƴan da ya baku. Mazajen da baku da halin yin aure, ku je ku nemi sana'ar da za ku riƙe mata a cikin gida. Sannan waɗanda suka yi auren kuma ku nemi magunguna ku sha. Wannan magana kullum akwai ta ƙasa, Aminu. Mazan da yawa ba su iya biyan buƙatar auren matansu. Shine farkon magana da faɗa kuma ka.
Shine fi yawa yanzu.
Ka fahimta? Farkon magana faɗa kuma ka kenan. Suna nan a zube, shi namiji ne yana tunƙaho namiji ne, amma gidan shi ya zama Hotoro. Suna wata unguwa a garinmu. Ya zama hoto. Baya iya biya mata shi buƙata, sannan kuma ba zai iya neman mata magani ko ya neman kanshi magani da zai sha ba. To ka bar mace a wannan halin, me kai tsammanin zai faru? Sannan mazan da suke istimna'i a waje, muna gaya musu ne magani su ma. Mafi akasarin abin da ke faruwa da abin da muke da shi a ƙasa shine, idan kai auren ka sai babban riga mai tsada, ka baza capacity, ka sai takalmi, ka baza hula, ka baza capacity, an kai ka ɗaki, ka zama baka da amfani, ka zama wani abu da ake shi shara a cikin ɗaki. To abu uku ke faruwa, ka sani. Na farko, idan baka iya biya matarka buƙata ko gamsar da ita a mu'amala ta aure, kullum ba ku da zaman lafiya a gidanka da ita. Kullum gidanka cikin fitina yake. Na biyu, idan kai wasa ka buɗe ƙofar wasu mazaje maciya amana a gidanka, in ba ta tsoron Allah ita ma. Na uku, aurenka zai mutu.
Hankali
Ƙurungus.
Hankali kwance kuwa.
Shikenan. Aure ya mutu. Ba wata magana ta rage kuma, Aminu. Saboda mu dage mu kiyaye wayannan abubuwan. Za ka aure ne ma akwai magunguna, ka sha magani, ka nemi kanka tsari. Ana gyara gaba dan gaba, ba a fafe guraren tafiya. Sannan kuma Aminu, abin da zaka duba, zan ƙara kira ga wasu iyaye. Zaka ga cewa ya ta yi aure, duk abin da take a gidan mijinta iyayen ba sa gani. Ba sa gani. Irin a ce wai a'a, wance tana gidan miji ta ba daidai ba, a yi mata faɗa, ba sa yi. So yarinya sai abin ta ga dama za ta yi, domin ta san kai ƙara gidansu ba abin da za a yi mata.
To wai soyayya ne ko menene?
Ba mu san yadda za mu kira wannan soyayya ba.
To ko abin da kace ta magana ka naɗa zu soyayya gana hannun gana hannun gana hana
hana ganin laifi. Kaga yarinya tana cin mutuncin mijinta, tana wulaƙanta mijinta, amma ba a iya zuwa a yi mata faɗa ko uba ya kai ƙara gida ga kawai. Ya zo wani ya roƙe ni alfarma kan wannan ma, ya ce don Allah in taimaka a ja hankali irin wa'annan iyayen. Kusan cewa 'ya'yanku a gidan mazajensu suna matsayin wakilanku ne.
Sosai.
Idan suke ba daidai ba, ku kwaba masu, ku nuna ma iyayen cewa, ko a nuna ma mijin cewa da danginsa da iyayensa cewa ba ɗabi'a ku bace. Ita kawo wani hali daban. In dai ba wanda aka yi ba, na gaya ma kwanaki faɗa aka yi tsakanin mata da miji, ta shaƙe shi ya samu ya kuɓuce da ƙyar, sai ya je gidansu ya kai ƙara. Da ya kai ƙara gidansu, yana zuwa ya sallama, sai ta da uwar ta shaƙe uban ita ma.
Ah, ya juya kawai.
Sai uban ya riga ya shigo cikin gidan, sai uban ya gani, sai ya ce to sake ni tun da ga sirikin ki ya zo. Tana riƙe da uban, ta jijjiga shi, ta kalli sirikin, ta ƙara jijjiga shi, ta yaka irin kakuru.
Yawwa.
San ta sake shi. Suka gaisa, sai ya ce, aka ce a wani lafiya, ce na zo gaishe ku ne dama kawai.
To dama. To me zai ce?
Sai ya tafi shi.
Ta da wutar da ya gano ya baro can, sai gashi wutar ya samu tana ci a nan.
Kaga kenan gado abin da ta gani shi ta ɗauka tana a gidan.
To yana kyau shi sa koyaushe mutum zai aure ya rinka bincika.
A bincika. Kuma wannan
Duk da ke cewa dai wani lokacin akan samu a fitar da zakka. Kaga wani lokacin iyayen sai a hankali kuma kaga an samu ya kirki ko ɗan kirki da sauransu.
Ya lafiya lau. Ƙwarai
Ka gane, akan samu haka, amma ba ko da yaushe ake samu haka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani, so aka wannan wani abu ne kawai na ikon Allah wannan kawai. Amma dai mafi yawancin dai in ya kasance ga yadda ake a gida, to sai ka samu ita ma za ta kasance tana ganin kamar wani abin kamar irin abu ne mai kyau, ka gani, shi za ta aikata duk inda ta je da sauransu.
Za ka samu abu haka yake a waje. Allah ya kyauta.
Ka gani.
To Allah ya sa iyayen kuma sun ja su kiyaye.
Amin, amin. To Malam Alhaji Akramakallahu ya Sheikh Mustapha Idrisu, mun gode, Allah ya saka da alheri. To jama'a, da fatan mun ji mun nishaɗantu kuma mun wa'azantu ga abubuwan da muka jiji da nasiyoyin da muka samu da sauransu.
Da Allah a rinka kiyayewa game da maganan so hana ganin laifi. Kada so ya rinka rufe mana ido ga muna ganin abu ba daidai ba ne mu ce abin nan daidai ne. Inda aka bi son zuciya, to tabbas ɓacin zuciya yana biye da shi. A nan za mu tsaya sai wani sati in Allah ya kai mu. Muna godiya ga masu mana fatan alheri. Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode. Allah muku albarka ga baki ɗaya. Kuma muna so da Allah an ka taimaka mana wurin sharing. In ka sharing, ka yi tarayya a ladan kenan kai ma. Mun gode, Allah saka da alheri. Kada a manta da like da share da subscribing kamar da muka ce. Mu haɗu a shiri na gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.